Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Insha Allah wannan bidiyon zan nuna da ake amfani da wannan website na Taxis, wanda ake amfani da shi ake connecting na WhatsApp, ake samun kuɗaɗe, da ma dabarun da ake yi ake amfanuwa da shi wannan website. Kawai ka kasance da ni step by step domin ka ga yadda ake aiki da shi wannan website. Amma kafin mu ce kai da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka like wannan bidiyo, idan dama kai share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, a lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Kana taɓa sunan bidiyon, zaka samu wannan link ɗin mai suna Taxis kamar haka. Zai kawo ka gurin da zaka yi rijista kenan. Zai kawo ka nan inda zaka yi rijista. Kasancewar akwai wanda suke tambaya ya ake rijista, ake rijista. Za ka kalli bidiyon sosai domin ka ga yadda ake rijista. So da farko dai zaka yi amfani da lambar waya ko kuma email address ta yadda zaka samu damar rijista kenan. Misali, inda lambar ne zaka gan shi, zaka bar shi akan home ɗin nan. In kuma email ne, sai ka bar shi akan email ɗin nan. Sai ka zo ka sa number ka a nan gurin. Bayan ka sa number ka, sai ka sa, misali ana so ka sa su duk manyan baki password din, ba wai ka sa ƙaramin letter ba da babban letter, manyan baki. Kamar misali ka sa irin wannan password din, misali da kake gani a jikin screen ɗin nan, Salisu da babban baki zalla, ka sa ƙananan baki. Sai ka confirming, ka maimaita shi a nan. Kana maimaita shi, sai ka danna akan register button ɗin nan, za ka ga register ka ta yi successfully. So har dai haka, za ka ga register ka ta wuce. So bayan ka gama register, sai ka login na account ɗinka kamar haka. So ga nan login na account ɗina kamar yadda kuke gani. So zai kawo ka nan bayanai dangane da shi wannan website din. Wannan website din, saboda idan kai inviting ma, ba wani samun kuɗi ake da inviting sosai ba. Misali, idan kana da layuka, to zaka samu kuɗi sosai, domin ko duk awa ɗaya zai ke ajiye maka ₦13, ₦13 duk awa ɗaya. Kamar yadda kuke gani, duk awa ɗaya zaka samu ₦13. So gaskiya an fi samun kuɗi da shi ta hanyar connecting na WhatsApp. Misali, kana da account a WhatsApp guda 10, a ce su 24 hours, 24 hours ma nawa zaka samu? Naira sha uku uku duk awa ɗaya. Kana da account guda 10, nawa zaka samu a rana? So sai ka danna akan go nan, ka ɗan yi ticking anan, sai ka danna akan confirm. So shikenan, zaka ga ya buɗe ma dashboard. Abin da zaka yi, sai ka danna akan wannan alamar ta scanning ɗin nan, sai ka danna akai kamar haka. Bayan ka danna alama akan scan naka, daga bidiyo ne wanda zai ga ɗinka akan yadda ake linking, kai play na wannan bidiyo, kunna ka ga yadda ake amfani da shi website din. Sai ka danna akan get QR code din, sai ka sa number da ka. Idan a Najeriya ne, ka danna akan get key. Wani zubin idan ka danna akan get key, zaka ga baya baka code, to maybe matsalar network ne. Zaka dan goge a recent, ka sake koma, ka zo ka danna akan get key din, zaka ga ya baka code din wanda zaka yi linking. Ka kalli bidiyon nan da ake linking din. Wannan bidiyon shi zai nuna maka yadda ake linking. So bayan ka gama, sai ka zo ka danna. Idan kuma kana buƙatar inviting, so inviting din da ana dan samu, amma ba laifi. Linking din ne, ta hanyar linking din an fi samun kuɗi. Zaka zo ka danna akan wannan invite new user din. Wani zubin kuma zaka gan shi a sama, amma duk wanda ka danna, ga nan invite new user, sai ka danna shi kamar haka. Ka danna akan invite friends nan, sai ka danna get, ya kai copy na wannan link din, gashi nan kamar haka. So ka dan share na WhatsApp group, Facebook group da dai sauransu. So zaka samu abin da ake cewa commissions. So bayan ka gama hakan, so sai a yanayin tsare-tsaren su na inviting. Misali nan, idan ka kawo mutum, idan ka danna akan details ɗin, misali idan ka kawo mutum biyar suka cire kuɗi a ciki, misali sun zama active, suna amfani da shi, har ma sun cire kuɗi, zaka samu ₦560. Nan kuma idan ka kawo mutum 20, zaka samu 1,840, wanda suka yi amfani da shi suka cire kuɗi a ciki kenan. So sai ka danna cancel, misali kamar haka. Sai kuma yadda ake cire kuɗi, zaka danna akan me ɗin nan. Idan ka danna akan me, so zaka ga idan ka danna akan withdraw, zaka ga minimum abin da zaka iya cirewa daga 1,000 har zuwa sama. So sai ka zaɓi abin da ya maka, kai adding na bankin ka idan kana so ka yi, sai ka danna withdraw. Idan ka danna withdraw, zaka ga kuɗin sun shigo maka cikin ƙanƙanin lokaci. So idan na danna akan withdraw details nan, so wannan ita ce hujja. Ga nan duk ya fita cikin sauƙi ba tare da wani matsala ba. So haka zaka bi dai kai amfani da wannan website ka samu kuɗi. Idan ka ji da wannan bidiyo, ka danna alamar like. Idan kai baƙon zuwa ne a wannan channel, ka danna alamar subscribe domin samun sabbin update.
Let the